Fitacciyar jaruma a shafin sada zumuntar TikTok, wato Murja Ibrahim Kunya, ta gabatar da wasan sallarta a jihar Kano. Kamar yadda kuke gani nan dai, Murja Ibrahim Kunya ce a kan dandali wanda take gabatar da wasan sallarta kamar yacce ta saba gabatarwa a kowace shekara a jihar Kano. Kamar yadda kuke gani nan dai, wajen wasan ne inda ya samu halartar ɗimbin masoya. Wasan wanda ya gabata a Ado Bayero Mall Cinema, wanda aka gudanar da shi a 2 ga Sallah. Kamar yadda kuke gani nan dai, jaruma Murja Ibrahim Kunya ce wacce take ta tiƙa rawa a kan dandalin da ake gudanar da wannan wasa. Sai dai wasan ya ɗauki hankalin al'umma da dama wanda suka halarci wannan gagarumin bikin sallah wanda aka gudanar. Murja Ibrahim Kunya yadda ta saki jiki tana rawa, mutane da dama sun ja hankalin mahukunta da a ƙara gargaɗin Murja Ibrahim Kunya sabida yacce take yin abubuwanta wanda suka saɓa da al'adar Malam Bahaushe da kuma addininmu na Musulunci. Ba wannan ne karo na farko da hukuma suka saba gayyato Murja Ibrahim Kunya ba tare da gargaɗinta, don ko a waccan shekarar da ta gabata sai da aka yi wa Murja Ibrahim wani ɗaurin talala wanda aka yi umarcinta da za ta rinƙa zuwa makaranta tana sharewa a kowace rana na tsawon watanni. Bayan kammala wannan aiki da hukuma ta sa Murja Ibrahim ne, sai daga baya aka ƙara hango jarumar ta ƙara tsunduma cikin ayyukan da ta fara yi a baya, wanda dalilin su ne ya ja mata aikawa gidan yari. Kamar yadda kuke gani nan dai, wajen wani gagarumin bikin sallah ne wanda aka saba haɗawa a kowace shekara, wanda a wajen taron ma aka sake hango jaruma Murja Ibrahim Kunya. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan abu da wannan jaruma ke yi a kowane.